ألقيت بين يديك السيف والقلم، أرجو رضاك الذي أعلو به القمم، أنت الهنا.
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala. Masu ganinmu da bibiyanmu da sauraronmu a cikin wannan shiri na auratayya, muna kawo muku bayani game da abubuwan da suke kawo yawan mutuwa aure, wanda muka zaɓo abubuwa guda 60 daga tilin abubuwa, kuma mun faɗi guda ɗaya shine al'adu baƙaƙe da munana da tsanantattun al'adu wanda suka yi katutu, al'adun Turawa, al'adun Maguzawa, al'adun Larabawa, al'adu iri-iri da aka zubo su cikin aure, kuma ake ga sun zama wani juzi'i ne ko wani yanki ne na ma sai an yi su auren. Wasu ana ga wayewa ne, wani birnantaka ne, wani boko ne, wani maguzanci ne, duk an saka a cikin aure. Waɗannan al'adu in aka yi su, dama aure ba zai zama mai albarka ba, saboda kowa ya wahala, sannan an yi rashin mutunci, an yi ba daidai ba, saboda haka albarka gaba ɗaya ta cire. Yasa mutum ya aure ake cewa barakallahu laka, to albarka ta gudu, wa baraka alaika wa jama'a bainakuma fi khairin ko ala khairin. To kun ga tun farko an rasa albarka. Abu na biyu daga cikin abubuwa 60 da suke kawo mutuwa aure shine rashin ilimin zamantakewa aure. Lalle mafi yawan ma'aurata ba sa sanin ilimin aure kafin su yi auren. Babu wata makaranta da suke zuwa a ba su ilimi, a yi musu lacca akan kitabun nikah, littafin aure, menene aure, ya ake aure, me manufar yin aure, me falalar yin aure, menene ya hau kan wanda zai yi aure, me siffofin matar da za a aura, me siffofin mijin da za a aura, me haƙƙin miji akan mata, me haƙƙin mata akan miji, menene kuma sharuɗan zamantakewa, ya soyayya take, yaya ake zama cikin mutunci, menene halin namiji, me halin mace, sannan kuma menene ladduban tarewa, me ladduban ɗaurin aure, ya ake gogayya auratayya, ya menene kimiyya da fasaha ta zaman aure. To duk rashin sanin wannan yakan sa aure ya zama an yi shi amma kuma baya daɗewa sai ya lalace saboda rashin ilimi. Don haka ya kamata abu matakai uku ko huɗu wajen shigar da aure, ilimin aure a cikin rayuwa. Ko dai abu na farko, a yi doka a ƙasa baki ɗaya ko a wata jiha cewa an saka aure cikin curriculum na karatu, cewa subject ne mai zaman kansa tun daga secondary school ko daga institution. Daga nan ne za a fara koyar da aure, cewa a saka shi ya zama menene aure, tunda dai an san ƙarshe duk dai mace dai aure take son ta, ko ba za ta yi auren ba ta samu ilimin auren. Haka namiji aure zai, mafi yawa dai aure ake yi. To tunda ana fuskantar auren, watakila ma yana da budurwa, watakila ma tana da saurayi. Yanzu dan tsiya tun daga firamare ake budurwa da saurayi. Yan ƙananan yara sun iya budurwa da saurayi saboda suna yawan gani a fina-finai na Indiya ko na China ko na Hausa ko na wasu al'adu. Wannan ya kamata a ce a samu ilimin auratayya, kuma nan gaba ma ya zama yadda ake karɓan satifiket na lafiya kafin a ɗaura aure, haka ya kamata a ce ka kawo satifiket ɗin makarantar da ka je ko makarantar da kika je aka ilimantar da ke. Wasu ƙasashe suna da baitu tajhizil ara'is, wato gidan renan da horar da karantar da ilimantar da ma'aurata kafin su yi aure. So da haka hatta su girkin nan, su tsafta ɗin nan, su abinci, su gyaran jiki, su gyaran gida, su gyaran baki, kalmomi, wata kalma sai ta kashe aure, baki shi ke yanka wuya, wata ta taɓar gaza, wani ya kato ɓara. To sai an je ango da amarya ɗin an gogar da su, an ilmantar da su. Ba wai kawai a je a yi ta kurkur da dilka da a dilke bakinta tukuna ta san me za ta faɗa, a dilke bakinsa ya san me zai faɗa. Kafin a gyara wa mutum jikinsa, a fara gyara masa halinsa, a kuma ilmantar da shi auren nan da zai shiga ba fa al'ada ba ne, aure fa addini ne. Kuma addini an san akwai daɗi, akwai rashin daɗi, amma a can ƙarshe aljanna ake shiga. Saboda haka a gyara tunanin ma'aurata cewa fa ba an yi aure ne don business ko don neman abin duniya ba, a'a, an yi aure ne don abubuwa da yawa. Daga ciki akwai gaddul basari, rufe ido, akwai kuma hibzul farj, zalika azka lahum wa qul yaghuddu min absarihim wa yahfazu furujahum. Akwai rintsa ido, akwai kuma ƙarin al'umma, akwai ƙarin nutsuwa, akwai a gaya musu manufofi da fa'idodi Da kwaɗaitarwa zuwa ga aure, a ja musu ayoyi, a ja musu hadisai, a kawo musu hikimomi da maganganun masu ilimi, masu basira da suka yi akan zamantakewa aure. To idan wannan ya samu, to kaga an samu asasi mai kyau na ilmantakewa. Shine hanya ta farko. Gwamnati ta yi doka duk a ƙasa ko a wasu jihohi cewa lalle ba za a baka mata ba, ke ma ba za a baki miji ba, sai kun je makaranta aƙalla wata 3, wata 2, wata 6, an samu ilimin aure. Kamar yadda sauran fannoni ma ba a baka aiki sai ka iya. To abin da za a yi rayuwar aure iya ƙarshen rayuwarka a ce ka shige shi da ka baka da ilimi a kai, to wannan akwai babban matsala. Hanya ta biyu shine a samar da cibiyoyi, wanda cibiyoyi masu zaman kansu, makarantu private, waɗanda za su yi rijista da gwamnati, su nemi ƙwararru a fannoni daban-daban, fannin halayyar ɗan adam, fannin ilimin addinin musulunci, fannin girke-girke, fannin mu'amala, fannin sanin halayyar ɗan adam, bambanci tsakanin mace da namiji da halin kowa, wanda yake ce haka za ar-rajul, haka zal mar'a, hazihi hiya al-mar'a, haza huwa ar-rajul. A faɗi halaye da ɗabi'o'i, sirrin zamantakewa aure, romansiya ta aure, da a karantar da ma'aurata, a ba su certificate, a musu kuma interview don a tabbatar cewa sun iya, a yi musu jarabawa domin su karɓi certificate. Hanya ta uku shine wato ya zama cewa an fitar da tsari wanda zai zama cewa ƙungiyoyi ya zama kowace ƙungiya tana da irin wannan makarantun, kamar yadda ake da makarantu na koyon, ake yin daurat, ake yin sauran abubuwa, to ya zama akwai. Ko kuma hanya ta huɗu shine malamai a cikin majalisosi su dinga tsallakewa su tafi kitabun nikahi. Duk wanda zai aure ya zo ya ɗan zauna da malami, tunda ba abu ne da za a yi shi sama-sama ba, hukunce-hukunce ne. Duk maganganun ka kai da matarka akwai hukunci. Akwai magana da zaka faɗa da wasa ka faɗa amma sai ta kashe ma aure. Akwai magana da zaka faɗe ta da wasa sai matar ta haramta a gare ka har sai ka yi mata zihari baka shina ba, ko ka yi ila'i baka shina ba, ko ta maka hul'i ma bata shina ba, ko ka sake ta baka sani ba. Duk waɗanda na faɗa da hul'i da zihari da ila'i da talaq, kowanne yana da ƙa'idodinsa, yana da sharuɗansa, wanda in ba a sani ba sai a je a ta yin su, kuma aure ya je ta mutuwa ko ya rasa albarka. Hakanan kuma yadda za a yi haƙuri da juna da sauransu. To waɗannan hanyoyin aka bi su za a iya samun wato ilimi. Ko mutum ya je ya tambayoyi, ka je kai da kake son kai auren ka shirya tambayoyi na abubuwan da suka dame ka ko kake so ka sani kafin kai aure, ka je gaban malami kai masa tambayoyin nan ya gaya maka, ka rubuta, ko kuma a wallafa littattafai a ta program a kafafen kamar yadda muke yi ɗin nan a cikin wannan tasha tamu ta auratayya, a buɗe ya zama mutum zai iya shiga ya samu ilimin muka na zamantakewa aure. Gashi nan kyauta ake shiga, mutum ya shiga ya samu, kaga an rage mutane wahalhalu. Zaka samun ilimi da wallafa littattafai da yin CD CD da buɗe channel channel da rubuta littattafai da shirya program da samina da bita da workshop, duk waɗannan za a iya shiryawa ma'aurata domin a tabbatar cewa an samu cikakken ilimi na auratayya, kuma a tilasta wa mutane yin haka ta hanyar gwamnatoci, kamar yadda kuma ake tilasta mutane su je su dinga yin bincike akan lafiyar ma'aurata don a tabbatar cewa mutum yana da sana'a, an san asalinsa, an san lafiyarsa, an san addininsa, an san halayensa kafin a bashi aure. An yi bincike akan mace, an tabbatar cewa iyayenta su ma in suna so ta yi daraja, an suka ga ana bincike, ai ba tsaya za su ba su iya ta shafe-shafe ba, tunda sun sai yanzu maganar kallon fuska mai kyau ya ƙare. Ba wai ba a son a auri fuska mai kyau ba, amma addini mai kyau da hali mai kyau ya fi fuska mai kyau kawai. Don ga masu fuska na masu kyau ana ta koro su. Ashe kaga fuska mai kyau kaɗai ba ta zaman aure. Hali mai kyau ya haɗu da fuska mai kyau shi ake so. Amma in aka ce ga fuska mai kyau ba hali mai kyau, to sai kaga cewa fuskar ta tashi a banza, sai kaga an koro mace duk da kyan fuskar tata, sai kaga an koro ta, saboda hali shine abokin zama, kuma shine abokin da ake auna mutum da shi. Da haka kenan abu na biyu shine wato a samar da ilimi na auratayya. Abu na uku, wato rashin zaɓin matar kirki ta gari, saka son zuciya a wajen neman aure. Annabi alaihi salatu wasallam ya gaya mana tunkahul mar'atu li arba'in, li jamaliha wa maliha wa hasabiha wa diniha. Masu neman aure wasu kyau suke dubawa, su dai kyau, su dai kyau. Da haka mata tunda sun fahimci kyau ake so, su ma suke ta kashe kuɗi don su yi kyau. Ido kuke so sai su muku idon, kunne abin nan kuke so, fuska kuke so sai a yi muku, tudun gaba kuke so ko tudun baya, Su ma yanzu akwai likitoci, akwai kamfaninnika da aka buɗe waɗanda suke suwa abin da masu yin plastic surgery, waɗanda za su ƙara mace tudun mama ko tudun baya, ko su ƙara mata kyan fuska, ko a kwashe can a sa a can, a kwashe can a sa a can, saboda duk dai ana ga abin da maza suke so kenan. In mace ba ta da wannan ba kwasanta, ko ita ce wato tafi kowa ilimi, ko Rabi'atul Adawiya ce. Saboda haka in dai ba an ganta da waɗannan abubuwan sai a ce wannan kawai matsalar ta ba ta da kyau. Tana da addini, tana da tarbiyya, ma matsalar ta ɗaya ba ta da kyau. Wani ko a ce kai ita kuma tana da kyau, matsalar ta ɗaya ba ta da kirki. To shikenan yanzu ga mai kirki mara kyau, ga mai kyau, amma an samu mai kirki mai kyau, an haɗa abu biyu da kowa yake so, yana son mai kyau, yana son mai kirki. Amma an samu mai kirki ba ta da kyau, an samu mai mara kyau ba ta da kirki, to sai kaga an raba hankalin maza. To da haka saka son zuciya wajen neman aure yana cikin abin da yake sa aure da an yi shi ya mutu. Yawwa, kai ma da ka zo kai kanka ka san gidan nan da ka zo neman aure ba irin ka ake nema a gurin ba. Kai ma ka ɗebo wa kanka, ka san wani abu ka biyo, muƙamin babanta ko dukiyar babanta ko shaharar babanta, abin da ya kaka kenan. Ko ke waɗannan da wannan da kika makale masa, yanzu wata ta zo wai da Allah ya bata addu'a, nace ta me? Wani take so ko baya son ta? Nace a to ke ma kice ba kiya son sa mana, sai kin wani addu'a, ki jira mai son ki zai zo. Amma ba a son ka makale addu'a akan wani sai ya so ka. Tunda kin ya ce baya son ki, ki je ki ta addu'a Allah ya kawo miki wanda ya fi shi. Amma kika makale sai shi ko ba shi Allah ya kaddara ba, sai ki ta ganin wulakanci, ko an yi auren tunda baya son ki wulaƙanta ki zai ta yi. Saboda haka bai kamata ki buɗe wa kanki rayuwa cewa lalle sai wanda baya son ki ya aure ki ba. To ta riga ta sa abin a ranta cewa lalle sai shi. Ta masa waya ki ɗauka, ta yi tas ya kira fly, ta tura masa hoto ya goge, ha gani, ta nemi hoton ta ya ki bugawa, ta buga masa ya kashe. To me ya zafi? Sai ki ƙyale shi. Dama ai an ce ana wa mutum wato azaba da so, ko ai masa azaba da ƙi. A sa maka ƙin mai son ka ko a sa maka son mai ƙin ka. Shikenan sai ya zama wa min ash-shaqawati an tuhibba wa man tuhibbu yuhibbu ghayrak, aw an turidu al-khayra lil insani wa huwa yuridu ghayrak. Yana cikin taɓewa son wanda baya son ka, kana son wanda yake son wani, kai kuma kana ƙin wanda yake son ka, kuma kana son wanda yake ƙin ka, ko kana son wanda yake son wani, kana ƙin wanda yake son wani. To me ya zafi? A gani? Amma abin da yake jawo nan barin zuciya empty, baka cika ta da san Allah da manzansa ba, da san alheri ba, saboda haka sai ka bar ta khaliyan. Saboda haka sai ya zamo arafta hawa ha qabl an arifa hawa fa sadafa qalban khaliyan fata makkana. Saboda haka zuciyarka dama ba kowa, empty ne, fanko ce. Zaka da abin da ya zo ya shiga sai ya maka illa a ciki. Saboda haka wannan shine dalili na uku, saka son zuciya wajen zaɓen miji ko zaɓen mata. Idan aka saka son zuciya ba a tsaya an nemi yar asali ɗan kirki ko ɗan asali ɗan kirki ba, aka duba kawai kuɗi ake dubawa kawai, mutum ya zo ba za a yi bincike a kansa ba, kawai sai a ɗauka a bashi. To wani mai wulaƙanci ne, wani mara mutunci ne, wani mara kirki ne, wani baya san darajar iyaye ba, bai san darajar dama kuɗinsa ya kuka karɓa. Duk wulaƙanci ne kuka gani kuka jawo kanku. Ku ci an wulaƙanta ko kuka wulaƙanta kanku. Ba ku bincike shi ba, ba ku san darajarsa, ba ku san ƙimarsa, ba ku san ɗan waye ba, ba ku san ko yana shaye-shaye ko yana da mutunci ko baya da shi ba. Bandiran kuɗi ya ajiye muku kuka yarda da shi. Da haka duk wulaƙanci ne kuka gani kuka jawo kanku. Saboda haka mu ƙoƙari mu kiyaye mutuncin ƴaƴanmu, mu zama cewa muna ba da su a hannun mutane na gari yadda kakanninmu da suke. Komai kuɗinka, komai sarautarka, komai iliminka, in baka da mutunci ba za a baka mata ba. Amma yanzu saboda matan sun yawa, mazan sun yawa, sai ake ga kamar ko in ma ai a ce in ya tafi ma wani ba zai zo ba, ƙara a lallaɓa haka. To lallaɓa wannan matsala ce a harkar aure. Muna fata Allah ya gyara tsakanin ma'aurata, ya kawo soyayya da zaman lafiya da fahimtar juna, ya kawar da tashin hankali da rigingimu a cikin aure, ya sa ya zama mai albarka. Wassalamu alaikum.